Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 17. Abokina, Allah ina mai baka shawarar kai watsi da abin da ka sa a ranka mara hanyar bullewa. Ka san Allah Dr. Khalil, bai Ruma ba za ta yi renon shege ba. Haihuwarsa da ta yi ya wadatar. Za ka ja da su momi kenan? A'a, zan da yi abin da ya dace zuwa gobe. Me za ka yi? Ka zuba ido, zai bayyana ba da jimawa ba. To Allah ya bayyanar da kairan. Amin. Ya amsa idanu a lumshe. Kuka take yi iya ƙarfinta lokacin da momi ke riƙe da hannayenta, Umma kuma na ba yaron nono.
Wayyo zafi, ni ba na so wallahi, ya sha na ƙarshe, ku ƙyale ni haka nan, wallahi da zafi.
Kalaman da take ta nanata kenan, amma bai sa sun ƙyale ta ba, sai da suka tabbatar yaron ya ƙoshi har bacci ya ɗauke shi. Sai haɗa zufa yake cikin sauke numfashi. Ana sakinta ko ta hankaɗo yaron, ba don Umma ta yi hanzarin caɓe shi ba da ya faɗi ƙasa. Ruma Sa'u, me yasa kike son canzawa ne daga mai jin magana zuwa mara ji? Momi ta faɗa cikin ɓacin rai.
Ni ba na son shi, Allah haushi yake bani, gashi baƙi, kowa ya fi shi fari, hatta Uncle Hamid ya fi shi haske, wallahi kada a ƙara zuwa min da mummuna kusa da ni.
Ki shiga hankalinki Ruma Sa'u, Allah zan iya bubbuge ki, babu ruwana da baki da lafiya. Umma ta faɗa cikin faɗa. Ni Umma da ma za ki bige min bakin rashin kunya nan nata da na ji daɗi, tunda ta zama Mahmud.
Momi Allah ban zama Uncle Mahmud ba, shi fa kowa yi wa rashin kunya yake yi, haka ma ranar ina ganin sa ya rufe Mama Haula da masifa har sai da ta yi kuka.
Yi min shiru, sai shege uban surutu kamar aku. Momi ta katse ta. Sai ta taɓe baki ta saki kuka cikin kawai fulo duka, daidai lokacin da Hamidu ya shigo da sauri ya ƙarasa ya riƙe hannayenta. Baki da hankali ne kike wasa da lafiyarki? So kike ne miki allura ko?
To ba su momi ba ne suka matse ni sai da ya sha wannan?
Ta ƙarasa magana cikin nuna masa nonanta wanda suke a buɗe. Sai ya saurin kau da kansa cikin jan akuziya a ransa. Momi kuma ta janyo t-shirt ɗin da ke jikinta ta rufe mata su, sannan ta kama hannunta ta matse. Ƙara ta ƙwalla, Hamidu ya saurin riƙe hannun Momi yana langaɓe kai. Sai ta ja tsaki tana faɗin, ka matsa min daga nan ko na kwaɗa maka mari. Ai komai tai kai ne malaminta da zaka wani zo kana muzurai. Allah Momi ban san komai ba, kawai dai ba ta son bebin ne. Hamid ka fita daga idanuna fa tun kafin na saba maka. Umma ki yi haƙuri, ya faɗa a hankali tare da ja baya. Sai Ruma Sa'u ta riƙo hannunsa tana ci gaba da kuka. Ki daina kuka bebi Ruma, ko kina son ne miki allura ne?
A'a, na yi shiru.
Yauwa, haka nake son gani.
To za ka tafi da yaron?
Eh.
Ba zan sake ganinsa ba ko?
Haka kike so?
Eh, Allah kamar zan mutu nake ji idan na kalle shi.
A'a bebin daɗi, ki daina faɗar haka. Sai Allah ya hukunta ki, saboda ya yi hani da jifan ababen halitta da mugayen kalamai, musamman ɗan adam wanda yake da halitta mafi daraja a dukkanin halittu.
Allah na tuba, na bari to.
Yauwa, da kyau yarinya kirki. Yanzu bari in kai shi gurin nurse. Hakan ya yi miki?
Eh, ka ce mata an bata shi kyauta.
Murmushi ya yi tare da janye hannunsa, ya isa gaban Umma ya miƙa mata hannu. Umma kawo shi. Ba za a ba da ba, yana nan tare da ita sai dai ta mutu. Shin ƙaddara Allah akwai wanda ya isa ya canza ne? Babu Umma. To ka nusar da ita yadda ƙaddara take, ba wannan shirman ba. Tunda na fahimci magana ka kawai take sauraro. Sai ya ɗanyi ƙasa da murya ya ce ba haka ba ne Umma. Kin ga ba ta da cikakken tunani. Ba komai ta sani game da ƙaddararta ba. Dole sai ana yi ana mata dabara kafin ta fahimci lamarin. Sai Umma ta miƙo masa yaron, shi kuma ya saurin ficewa don kar mamomi ta zo ta kawo masa cikas.
Umma, Momi, ku yi haƙuri. Na kasa jin ƙaunarsa ne, amma tun da Uncle Hamid ya tafi da shi, zan riƙa yi masa addu'a Allah ya raya shi.
Ba wanda ya tanka mata, ganin haka sai ta kwanta tare da juya musu baya, ta ci gaba da share hawaye har bacci ya ɗauke ta. Umma ina tsoron lamarin nan, kada fa tsanan yaron nan ya ɗore a gare ta. Ni ma dai tunanin da nake kenan Aminatu. Gashi dai ba ta da masaniyar abin da aka yi mata har cikin ya shiga, amma yadda take nuna abin yana taɓa min zuciya. Lallai ya zama dole mu jajirce mu yi yaƙi da wannan ƙiyayyar, tunda abin da ya faru ya riga ya faru. Wannan shawara ce mai kyau Aminatu. Haka suka ci gaba da tattauna lamarin cike da jimami. Washe gari Momi tana gama bata ti sai ta wuce don ta ɗauko yaron ya sha nono. Amma sai ta samu labarin cewa tun jiya da Hamidu ya ɗauke shi da daddare, wai zai kai shi ya sha nono, bai dawo da shi ba. Ran Momi ya yi mugun ɓaci, ta koma ta rufe Ruma Sa'u da faɗa, ita ko sai kuka take yi. Sana haka daɗi ya shigo, Mahmud biye da shi. Me ya faru matar Amadu? Hubbi Hamid ya zama mara jin magana.
Wai kaga ya ɗauki yaron nan tun daren jiya? Babu wanda ya san inda ya kai shi? Shi ne kika rufe ta da faɗa kamar ita ce Hamid ɗin? To ai duk da haɗin bakinta yake yin komai, tunda ta nuna ba ta ƙauna yaron da bai da laifin komai. Ba ta san komai a kai ba, inda mai laifi ma ni ne, tunda yaron tare da ni ya kwana jiya. Kuma ina kallo Hamid ya fice da shi zuwa Abuja don ya kai shi inda ya fi dacewa a rene shi, har zuwa lokacin da zan fuskanci ubansa. Hubi, wato kai ne ma ka mara masa baya akan shiririta nan ko? Ba shiririta ba ne da ya. Shawara Hamid mai kyau ce. Saboda Ruma Sa'u ta yi kankanta da ɗaukar nauyin wani, alhalin ita ma ɗaukar nata nauyin ake. Sannan raba su zai bata damar samun ingantacciyar rayuwa ba tare da tsangwamar komai ba. Ai shi kenan tunda kafi na hangen nesa, Momi ta faɗa a hankali. To godiya nake Aminatu da fahimta. Amma dai da an bar min shi, ai renansa ba zai gagare ni ba. A'a Aminatu, ke ma da kike fama da kanki, ina za a kuma ɗora miki wata ɗawainiya. Duk da haka dai na tabbata ai ba zai zame min wuya ba. To ki yi haƙuri, Allah ya sauke ki lafiya, tare za mu naki rena. Sai ta watsa masa harara, ta koma bakin gadon da Ruma Sa'u take kwance ta zauna, sannan ta shafo sumarta. Sai ta jiyo da sauri ta rungume hannun Momi tana matsar ƙwalla. Ki yi haƙuri dota, na daina miki faɗa kin ji ko? Na gano ba laifinki ba ne, duk laifin Hamid da Daɗi ne. Sai ta motsa kai cikin shagwaba ta ce, Momi, ke ma za ki haihu ne? Kasa amsa Momi ta saboda kunya da ta ji ya kama ta. Sai Mahmud ya carabe ce, eh, ta kusa haihuwa, amma ɗan halak, wadda sunna ta haifa ba irin naki ba. Kai Mahmud, fice ka jira ni a mota, tunda har yanzu kai dai baka yi hankalin iya furta kalma mai kyau ba. Dadi ya katse shi. Afuwan Daɗi, bakin na ne wallahi ya kasa amsa gyaran da ake ta yi masa. To ai kuwa yana dab da janyo maka asarar zama manaja. Sai ya waro ido waje, Momi ta watsa masa harara. Sai ya matso dab da kan Ruma Sa'u ya ce, Allah ya baki lafiya. Wata rana ki zamo cikakkiyar likitan ƙwaƙwalwa don ki dinga taimakon mahaukata danginki. Momi kina jin sa yana ce min dangin mahaukata ko? Tagumi Momi tai tana bin sa da idanu don ta rasa bakin magana. Saboda lamarin Hamid da Mahmud ya so mafin karfinta. Mahmud, daga yau in na ji ka ƙara kiranta da mahaukaciya a bakin aikinka. Wayyo Daɗi, na tuba na bi Allah na bi ka, kuma na bar sake kiranta da sunan hauka. To da kyau, ka fanshi kanka. Sai ya murmushi sannan ya fice bayan ya cilla Ruma Sa'u harara a fakaice. Da Takalil ne ya shigo, ya bata magani tare da mata allura, sannan ya fice a hanzarce, ganin Momi na yi masa kallon tuhuma. Hamid ya isa Abuja lafiya, ya kuma kammala komai bisa nasara, sannan ya jiyo ba tare da ya ziyarci gidan su Labiba ba, kamar yadda ya ƙudurce cewa idan ya je zai ƙarasa. Ana sallar magariba ya shigo garin Kaduna, direct masallaci ya nufa, sai da ya sallar isha sannan ya nufo gida, ya ɗan watsa ruwa ya sha ti mai kauri, domin tun safe bai ci komai ba, sai ruwa da ya ta sha kawai. Jikinsa ne duk ya mutu, yadda ya so ya je asibitin sai ya kasa, da haka ya gyara kwanciya akan dogo kujera, ba jima ko bacci ya ɗauke shi. A can asibiti kuwa Momi ta hana Daɗi wucewa gida, akan wai sai Hamid ya dawo. Sai dai ganin har ƙarfe 10 babu alamun zai zo, Daɗi ya taho gida, bayan ya kuma bata baki, dan yanzu Momi ta zama sai a lallaba. Abu kaɗan zai bata mata rai ta hau sababi, wanda Daɗi ke mata uzuri da cikin jikinta. Sanda Daɗi ya kammala shirin bacci, misalin 11:30 na dare, sai ya fito zuwa ɓangaren sa Hamid. Mahmud ya tarar zaune yana ta aiki a kwamfuta, yayin da Hamid yake bacci a saman kujera. Wurin Mahmud ɗin ya nufa ya zauna yana kallon abin da yake. Da kyau mutumina, himma dai, aiki ba ta garago. Sai ya dariya sannan ya juyo ya fuskanci Daɗi. Ai ina son zama MD ne. Shi yasa na sa wa raina son zaƙulo ayyukan ci gaba wanda zai amfani kamfanin. Ina yaba maka ainin, dama irin ku kamfani yake maraba da samun ku. Allah ya taimaka. Amin. Insha Allah gobe zan zo da bayanan da na tattara wanda zai kawo haske sosai a tafiyar. Masha Allah, dama a ce Aminatu na gurin nan ta ga aikin jarumin maza Mamudu. Kai Daɗi, ni ba na ma son ta san abin da nake dan ba yaba za ta yi ba. Ba ka son addu'a ta kenan? Ina so. To kaga kenan dole ta samu labari. To amma Daɗi kaka sanar mata yanzu. Ina so sai komai ya kankama, an so mu amfana da basira ta tukunna. To shi kenan, yadda kake so hakan za a yi. Thank you Daddy. Ba komai, ci gaba da aikinka. Bayan ya fice Hamid ya tashi, sai Mahmud ya zare idanu. Dama kana jin shigowar daɗin kai likimo? A'a, fitarsa na ji kawai. Ok, to ya gajiyar hanya? Fine, that is good. Sai Hamid ya motsa yatsunsa suka ɗan bada ƙara, ya miƙe tare da jan salati. Mahmud ya watso masa harara cikin cewa, amma dai sai na ga kamar kafiya zaƙewa akan lamuran mental ɗin nan. Ai kai ne babban mental, foolish. Wallahi ka ji na rantsa idan baka daina kiran Baby Ruma da wannan kalmar ba sai ranka ya ɓaci. Babban banza kawai. Hamidu ya faɗa cikin fushi. Mantawa kai, kai ne ni. Ai ko da ka ji daɗi idan ka zama ni.
Sokon banza kawai. To ya ishe ka haka, ko yanzu rai ya ɓaci. Ba wai canza ne ba, ina nan a yadda ka san ni. Tashi Hamid ya shige ɗaki, ya faɗa kan gado. San bana jin daɗin yadda kake aibata Ruma Sa'u, brother. Haka bana son muna raba hali. Domin jiya ba yau ba. Yanzu mun mallaki hankalin kanmu. Wasu za mu ga suna yi musu faɗa, ba wai mu mu riƙa yi ba. Ya faɗa hakan idanunsa a kulle. Ba kuma yake haskowa ba sai fuskar Ruma Sa'u ɗauke da hawaye lokacin da take sanar masa an bawa yaron nono. Ina jin tausayin ki tun ranar da na so maganin ki. Burina ki zama abin alfaharin umma, ki taimake su da ilimin ki tare da dukiyarki. Abin da su suka kasa miki lokacin da kuke tsaka da neman taimako. Ke ki musu don ki mai da alkhairi akan sharri. Haka Hamid ya kasance cikin jero zantuttuka duk akan Ruma Sa'u har wani baccin ya kuma ɗaukar sa. Washe gari tare suka isa asibitin cikin shiga iri ɗaya na suit maroon kala. Sai suka fito yan biyu sak, sai dai ɗaya ya fi ɗaya haske. Idan ka gansu ba za ka ce su ne jiya suka samu hatsaniya ba, domin cike da walwala suka iso asibitin. Umma suka samu a ɗakin tana karyawa. A'a, kaga 'yan gida ɗaya masu kama ɗaya sun je rogonin sha'awa, ta faɗa cikin farin ciki. Sai suka yi dariya tare da zubewa a saman kafet ɗin da ke gabanta suka gaishe ta. Ta amsa tana ci gaba da zolayar su. A lokacin Momi ta fito daga toilet riƙe da brush, ita kanta sun burge ta. Sai kawai ta yi murmushi ta zauna akan farar kujera. Mun tashi lafiya Momi, saka ambata a tare. Lafiya ƙalau samari, ta amsa cike da fara'a. Lamarin da ya ba Hamid ƙwarin gwiwa. Ya tashi ya so gaban ta ya sunkuya cikin raɗa ya ce, Momi ki yi haƙuri, ba dan ni ba. Kada ki ƙara ta da zancen nan. Wallahi ba zan kai shi inda zai cutu ba. Tun kafin ta haihu na tsara hakan, kuma sai da na yi bincike sosai game da wurin kafin na samu ƙwarin gwiwa kai shi. Idan ta warware zan kai ku gurin ku shaida. Shikenan Hamid, Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi. Amin. Wai gulmar me ake yi ne Momi da ba a son mu ji? Mahmud ya faɗa cikin murmushi. Gulmar ka so ma zama magidanci, aure kake so. Hamid ya amsa masa shi ma da murmushi. Sai Mahmud ya kyalkyale da dariya, yana kallon idanun Momi, sannan ya ce ai ba za ta bani ita ba. Wa kenan? Umma ta jeho masa tambayar. Yar Momi mana. Wani irin zillo zuciyar Hamid ta yi. Ya watso wa Mahmud kallon kana hauka ne? Sai Mahmud ɗin ya sakar masa murmushin mugunta. Wai Ruma Sa'u kake nufi Mamudu? Umma ta katse shirin. Eh Umma, Allah idan za a bani ita zan rene ta har zuwa sanda za ta kai munzalin cikakkiyar budurwa. Allah ya tsare mu da mugun ji da mugun gani. Yanzu yar ta an rasa mijin da zan aura mata sai kai. To wallahi tun wuri ka dawo hayyacinka. In ma ka koma shaye-shayenka ne to ƙwayarka ta faɗa maka gaibu. O, Momi mai da wukar, ni ma me zan yi da ita? Wasa nake wa likita, dan na ga ya zaƙe da yawa akan lamarinta, kuma ga dukkanin alamu ya kamu da ƙaunarta. Dan ya nuna tausaya a gare ta shine zaka juya lamarin ta wata sigar? Allah Momi ki tuhume shi, ruwa baya tsami banza. Wai haka Hamid, kana son auren dota? Momi da Allah ki rabu da zancen buroda. Wai kin manta shi ne? Ya fi iya ƙulla wa mutum sharri. Bai ji ba bai gani ba, amma ya ce a gabansa aka yi lamarin, kuma ya kafe akan haka. Ban manta ba kam. To sharrinsa ne ya motsa shine ya biyo ta wannan sigar. Ka dai ji tsoron Allah likita, ya faɗa da serious. To da tsoronka nake ji? To shikenan, ai gaskiya za ta yi halinta in dai muna da rai. Ko ma dai menene mu addu'a ce tamu. Duk abin da ya fi alkhairi Allah ya tabbatar ga rayuwar Ruma Sa'u. Amma babban burinmu shine mu ga ta dawo tunaninta. Umma ta faɗa cikin taushi. Tabbas haka ne Umma, za kuma mu dage da addu'a, Allah ya warware da baibayin da ke kewaye da rayuwarta. Momi ta amsa. Amin ya rabbi, Hamid ma ya amsa. Sai Mahmud ya miƙe tsaye musu sallama zai wuce ofis. To Allah ya ba da nasarar neman halak Mamudu. Amin Umma. Har ya fice sai ya dawo. Mummy ban ji take addu'ar ba. Na yi a zuci, amma tunda ka fi so a ji a fili, to Allah ya tsare ya kare. Amin dan alfarman manzan rahama. Ya amsa cikin shafawa a fuskarsa. Yana fita Hamid ma ya fice, bayan ya duba Ruma Sa'u ya ga baccin nata yayi nisa.
Kai mutumina, anya baka kamu da ƙaunar Baby Ruma ba kuwa? Me yasa zaka mu wannan hasashen, doctor? To abubuwan da kake yi ne suka alamanta ƙaunarka gare ta. Kamar su me da me? Ka nemi ƙarin hutu don ita, sannan ka jajirce sai ka nisanta ta da yaronta don kada ya zama mata ƙalubale ga farin cikinta. Yanzu kuma kana shirin sama mata biza don tafiya da ita UK. Shin duk waɗannan abubuwan ba su isa hujja cewar kana ƙaunarta ba? Eh, ka yi gaskiya, ina ƙaunar Baby Ruma, amma ba irin ta aure ba. Kawai dai ina son ganin ta amfani al'umma ne ta fannoni da dama. Na farko, burina akan ta ta sami ilimin addini ta yadda za ta riƙa faɗakar da mutane da bakinta ko ta hanyar rubutawa. Sannan na biyu, ina fatan ganin ta zama likita a fannin ƙwaƙwalwa don taimakon masu taɓin hankali, ko don mahaifiyarta da ta taɓa zama cikin larura. Na uku kuma, ta zamo mai ƙarfin arziki da iko Inda sunanta zai zaga duniya ta fannin taimakon marasa galihu, musamman waɗanda aka ciwa mutunci ta hanyar fyaɗe, ta ƙwato musu haƙƙinsu. Da fatan ka gamsu da manufofina. Na gamsu. Amma ta ya kake ganin za ta samu wannan ilimin? Insha Allah nan da shekaru 10 za ta zamo duk abin nan da na lissafa maka. Za ta fara karatun likita a Ingila. Idan an yi hutu na kai ta Madina ta yi na addini. A hakan insha Allah mafarki na zai zama zahiri. To Allah ya cika maka wannan buri. Amin. A gaskiya Hamid, idan ka cire momi da daɗi, to kai ne mutum na uku da ke shirin kawo haske a rayuwar Ruma Sa'u. Godiya nake abokina. Ba komai, ai ka cancanci ya bawa ne. Sai kawai Hamid ya yi murmushi. Zuwa yaushe za ku wuce UK ɗin? Ya danganta da sanda biza ya zo hannunmu. Amma dai yanzu umara za mu soma zuwa. Daga can sai mu wuce, dan Labiba ta matsa min in dawo. Kuma na tabbata duk inda na ƙara wata ɗaya, to za ka ganta ta biyo ni. Labiba ho, ka fi more da samun zuƙeƙiyar budurwa mai maka so na haƙiƙa. Kai abokina, ka ji ka da wani zance. Yo ai gaskiya ne, samun irin su ba ƙaramin morewa ba ne, domin wasu ciwon kai suke ba masu son su da gaskiya. Haka dai kake gani, amma yanzu mata ai sai dai in baka da naira, amma da gudu za su manne ma. Wallahi wasu ko me kake da shi baka ishe su kallo ba. Anya kuwa? Kai dai mu bar zancen nan, amma mata masu aji suna nan suna gara mazaje. To abokina, ko dai kai ma ana gara ka ne? Ai shi yasa na ce maka mu bar zancen. Masha Allah, Dr. Khalil yana kan jin barkono. Hamid ya faɗa cikin zolaya. Sai ya kawo masa duka ya goce, suka tafa suka kwashe da dariya. Ka bari fa mutumina, wallahi duk ranar da addu'ata ta kama ta, za ta yaba a ya zaƙinta. Ba dai ni ta hana bacci ba, tsawon dare ina aikin karanta wasiƙar jaki, to ita har kuka sai ta yi da hawayenta bibbiyu. Aha bayan labai, banda bakar addu'a dai, ka sa 'yar mutane ta soma biyo ka har ofis. Kai ba irinsa ba, so nake ta ji abin da nake ji a kanta. Ya zamo da ta keɓe tunanina ya dira mata, ta ji babu kalmar da take so a ambata kamar a kira sunana. Amma dai kai ma ka iya mugunta mutumina. Ba mugunta ba ne, ramuwar gayya ce da aka ce ta fi ta gayya zafi. Ni dai don Allah ka bi a sannu, don kar a kauce hanya don neman cikar buri. A insha Allahu ba zan taɓa aikata hakan ba abokina. To alhamdulillah, yanzu ta so mu je ka taya ni in siyo bebin daɗi sutura marasa nauyi, don na lura momi ta saba mata da shigar turawa. Oke, amma ka ɗan jira wata feshen ɗina ta zo, don na mata alƙawarin zan jira ta. Ba damuwa, idan ka gama ka same ni a wurin su momi. Oke. Wai mutumina, ina ka shiga ne haka, ganin ka ya zama sai babbar sa'a. Na samu aiki ne na yi hannun riga da zaman kashe wando. Oh, kana so ka ce ka zubar da makaman yaƙi ka bari kenan? Insha Allah, in Allah ya yarda na yi ban kwana da kayan maye, sigari ce kawai na kasa barin shanta, ita ma ɗin ina ta addu'a dainawa. Amma dai kai banza ne, duk ka bi ka koma wani kamar sufi? Da halaji bai kafa, ka sa wasu manyan kaya sai ka ce zaka je ba da karatu. Eh na ji, amma wannan shigar ta fi min daɗi akan tafiya kusan rabi tsirara. Kai ma kuma ina maka addu'a shirya ka gane inda yake maka ciwo. Kai Mahmud ya fa ishe ka, ko yanzu nan in farka ma ciki. Yo ai dama na san ba dan Allah ka zo nema na ba Adam. Sai dan ganin bayana kamar yadda ka aiko min da sako akan batar bindigoginku. Amma ka sani, ban fito ba sai dan sa matakan tsaro gadi na. Don haka ruwanka ne ka farke ni ko ka banni da lafiya. Kai dai Mahmud da iskanci kake. Daga wasa sai ta da jijiyar wuya? To ni zuwa ne ka dan bani wani abin na samu na batarwa. Dan da kun yi mana wayo kai da Abid, kun yi ilimin nasara. Mu kam sai wasan buya da polis don gudun kada su kawo mana sumame. Kuɗi Mahmud ya fiddo ya miƙa masa, sai ya wabce da sauri yana zuba godiya. Mahmud ya bi shi da kallo har ya ɓace, sannan ya shiga mota ya zauna ya tallabe kumatunsa. Mumi, Allah ya saka miki da alkhairi da kika yi sanadin dawowa ta hayyacina. Wataƙila da yanzu ne ma haka zan koma mutum mutumi, mahaukaci mahaukaci. Ya jima a gurin yana tunano rayuwarsa ta baya kafin ya bar gurin.
Ai kuwa sai dai ka ƙare a Maula Adam, dan yanzu ko sheɗan ya saurara a Mahmud. To amin ya rabi, Allah mun gode maka da iyayen da ka ba mu, kuma Allah ka ƙara shirya da mu, ka ba wa iyayenmu ƙwarin gwiwa da juriyar tarbiyyantar da mu. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.